Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Ƙoshin wahala kashi na 28. Sosai abin ya bawa Jidda mamaki, kamar wani wanda aka yi wa asiri, ta kasa gane kansa ko kaɗan. Tabbas ashe da sauran rina a kaba, ya zama dole shi ma ta yi maganinsa kamar yadda ta yi maganin matarsa, ta yadda sai yadda ta yi da shi ya zama mijinta ce, hatta ita kakar tashi ma sai ya manta da ita. Tuni ya fice ya figi motarsa da mugun gudu, masu gadin sai mamakin ogansu suke yi don sun ga gudun ya yi yawa. Tun a mota ya kira kaftan, ringing ɗaya ya ɗauka, ko gaisuwa Bilal bai bari sun yi ba. Ya faɗa masa duk abin da Damus ya ce masa yanzu a waya. Kaftan ya ce, "Insha Allah yanzu zan yi shiri in taho in Allah ya yarda." Ƙarshen Damas ne ya zo. Kai tsaye gidan Damas ɗin ya wuce, hatta gate ɗin wanda kike buɗe, alamar yana nuna yanzu ake shigowa, ba a kai ga rufe shi ba. Tuni Bilal ya burma gidan da matsanancin gudu, masu gadin suka taho da sauri za su rufe gate ɗin, amma tuni Bilal ya shige ciki. Damas yana zaune a babbar fadarsa, ya ɗaga ganin Bilal ya shigo da motarsa har kusa da babban falon nasa. Ya yi wata muguwar dariya irin ta basawa, ya kalli mahaifin Bilal ya ce, "Oh Allah sarki Alhaji, ka gode wa Allah ɗanka yana son ka sosai, tun da gashi har ya zo don kaucewa muguntata." Alhaji Abdullahi ya yi dariya sannan ya ce, "Haba bawan Allah, ai duk ɗan halak ba ɗan shege ba yana son iyayensa, don haka kada ka yi mamaki don ka gan shi, abin da ya fi haka ma sai ya iya yi in dai har a kaina ne." Ko kafin ya gama magana har Bilal ya jiro falon. Alhaji Damas ya saka wata irin mahaukaciyar dariya ya ce, "Ha ha ha, Bilal kenan, ta yaro kyau take ba ta ƙarko, don haka yanzu zan nuna maka isata akan mahaifinka." Tuni ya yi wani fito, sai ga wani mutum ya fito daga bayan mahaifin Bilal ya caka masa wuƙa. Da wani irin mugun gudu Bilal ya taho, wasu majiya ƙarfi suka rirriƙe shi. Bilal ya ce, "Don Allah kada kashe mini mahaifina, wallahi ba shi da laifi akan komai." Dariya sosai Alhaji Damas ya yi. Daidai lokacin kuma kaftin ya bayyana da wasu ma'aikatan soja sun fi mutum 50. Wata irin sufa Bilal ya yi ya hamɓare wannan wuƙar ta hannun wannan mutumin. Tuni Alhaji Abdullahi ya faɗo kan ɗan nasa Bilal ya tare mahaifinsa yana kuka dan akan idonsa. Ƙa'ida idan abu irin wani ya faru da mutum irin haka, to kada a yadda ta faɗi ƙasa a tare da sauri, yin hakan zai sauƙaƙa masa komai. Kaftin yana shigowa ya saki uwar wuta. Shi da sojojin da suka shigo ko ta ina sun saki wuta, ana ta ɗauki ba daɗi tsakaninsu da kaftin da kuma yaran Alhaji Damas. Yana ganin haka tuni ya danna layar ɓatansa ya ɓace ɓat a wajen. Kaftin ya daki iskar wajen yana jin haushin rashin kama Damas. Kai tsaye Bilal asibitin ya yi da mahaifinsa, yana kuka sosai, jini sai malala yake yi a jikin Alhaji Abdullahi. Bilal ya kasa gaya wa kowa abin da ya faru gudun kada hankalinsa ya tashi. Bilal ya nuna takardar shaidar aikinsa, da sauri suka amshi mahaifinsa Bilal saboda sanin waye Bilal ɗin, aka fara taimakon gaggawa. Ya samu waje ya zauna cikin ɗaya daga cikin kujerun da aka ajiye a wajen don zama, ya riƙe kansa wanda yake shirin tsage masa gida biyu saboda masifar da yake ciki. Sakin da ya yi wa Kairat har yanzu yana jin abin a ransa, ga kuma kama ta da yi da kwarto, bayan haka kuma ga abin da ya faru da mahaifinsa. Kai tsaye sashen Hajiya Kaka muka yi ni da Yaya Aliyu da kayana wanda Rashida ta ɗebo min a gidan Bilal, wanda akan wannan kayan sai da aka so faɗa da Jidda, wai Rashida ba za ta shiga ba, ai kuwa ta bangaje ta ta shiga ta ɗebo kayan. Muna zuwa Hajiya Kaka ta miƙe tana cewa, "A'a, abin cikin ƙwai, lafiya na ga an ninke har da bandeji?" Ya Aliyu ya ce, "Ba ta da lafiya ne kaka." Muka samu waje muka zauna, da ƙyar na zauna saboda hannun nawa, gashi ƙasan marata yanzu haka kamar dutse ya min. Ga wani motsi da yake yi mini, ina jin tsoron hakan dan tun kwanaki nake jin wannan motsin, wata 2. Wannan masifar da na shiga ita ce ta saka na manta da wannan motsin da nake ji. Babu abin da ya Aliyu ya ɓoye wa Hajiya Kaka tun farko har yanzu. Salati kaka ta yi sannan ta ce, "Yanzu Bilal ɗin da kansa ne ya yanke wannan ɗanyen hukuncin? Tabbas akwai wani wanda ya haɗa wannan abin, amma babu komai, akwai Allah, Kairat shi ne zai shige mana gaba."
A ranar Hajiya Kaka ta gyara mana ɗayan ɗakin nata, aka ɗauko ɗayan gadona har da katifa aka shimfiɗa mana a ɗakin, aka gyara shi tsaf. Sif ɗinta wanda idan baƙi sun zo suke saka kaya ita ma ta gyara mini, aka ajiye mini ita a ɗakin. Ina yin wanka na shirya cikin doguwar riga dark blue, farin da na yi ƙara fitowa sosai. Ina gama sanya doguwar rigar na shafa cikina wanda ya fito sosai yanzu. Na dafe ƙirjina na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama ciki ne da ni?" Na tambayi kaina, sai dai babu wanda zai bani amsar. Na fashe da kuka sosai. Sai ga Hajiya Kaka ta shigo hankalinta a tashe. Ta yo kaina tana cewa, "Yau na ga ta kaina, yanzu Kairat ba za ki daina wannan kukan ba? Kuka ya zamar maka kamar wani abinci. Don Allah ki daina, ni ma zuciyata ba ta yi mini daɗi." Ta faɗa hakan tana kallo na. Ta min daɗi, ta faɗa hakan tana kallo na. Na ƙara fashewa da kuka ina kallon madubin da ke cikin ɗakin nawa. Na shafa ƙasan marata na ce, "Hajiya Kaka, dole ne fa in yi kuka a halin yanzu, ciki ne da ni fa." Da sauri Hajiya Kaka ta dafe ƙirji ta ce, "Alhamdulillahi, ai ni na yi wa Allah godiya da ya sa kina da cikin ma. Wannan cikin shine zai ƙara tsone idon maƙiya, musamman ma Ruƙayyar surukarki. Dan ɗazu kika dawo Umar ya zo ya bani labari tana can tana zagin ki, wai karuwa mai bin maza. Kin ga kuwa za ta tabbatar da hakan sannan hankalinta zai daɗa tashi." Ta faɗi hakan tana ɗaga hannunta sama alamar tana gode wa Allah. Haushin Hajiya Kaka ya kama ni, na ce, "Ayya Hajiya Kaka, ba za ki gane abin da nake ji a cikin zuciyata ba. Sosai nake jin tsanar Bilal a raina. Na rabu da shi har abada. Ashe har da ƙullin cikinsa a jikina. Wallahi Kaka, zubarwa zan yi." Na faɗi hakan ina share hawaye har da majina. Hajiya Kaka ta yi salati ta sanar da Ubangiji, sannan ta ce, "Ikon Allah ikon gaske, idan baka mutu ba za ka yi kallo. Kairat, kina cikin hayyacinki kuwa, ko kuwa dai kin samu taɓin hankali ne? Kin zama mai taurin kai Kairat, ba Kairat ɗin da na sani a da can baya ba ce. Kairat ɗin da na sani a can baya yarinya ce mai jin maganar na gaba da ita, amma ba wannan wadda ta tsaya a gabana tana yi mini musu ba. Kaka, ni fa wallahi zubar da cikin nan zan yi, tunda ubansu ma bai san da cikin ba, kuma gashi yana zargina. Kin ga ai zai iya cewa shi ba cikinsa ba ne. To kin ga idan har na bari na haife shi, zai iya cewa shi ba cikinsa ba ne. Kin ga me zan ce wa yaron? Ce masa zan yi ubansa ya ce ba shi ba ne ubansa? Kin ga Kaka, ba ni da amsar da zan ba wa yaron nan. Dole in zubar da shi, kin ga kowa sai ya huta." "To don ubanki Malik, ba za a zubar ba. Zan ga yadda za a yi ki zubar da cikin idan har ban baki damar hakan ba. Daga yau babu ke babu fita daga gidan nan, sai in ga ta yadda za ki zubar, tunda ke 'yar taurin kai ce." Tana faɗar hakan ta fita ko cikin fushi. Hajiya Kaka ba ta fiye fushi ba. Idan kuwa kaga ta yi fushi to abin ya yi yawa ne. Ranar na sha kuka kamar me. Da yamma Rashida ta zo wajena lokacin ina cikin ɗaki, na ƙi ci na ƙi sha. Hajiya Kaka ta kawo mana abinci, amma ko kallon abincin ban yi ba saboda fushi. Ita ma bata ƙara bi ta kaina ba, ta yi zamanta a falo ta kunna rediyon ta ta gware ta sosai. Sai ƙara take, haushi duk ya ishe ni. Idan na gaji sai in toshe kunnuwana duka. Ina jin ta tana cewa, "Oho dai babu idan mutum zai ji ko inyamura ce ta zo nan baki isa ki fita ba. Zan saka a kira mini likita har gida ya duba ki ehe. Tunda abin rashin mutunci ne, ai tattaɓa kunnen ba su ishe ni ba ehe, so nake sai sun kai 100 sannan Allah ya ɗauki raina." Tana cikin wannan maganar Rashida ta shigo ta ce, "A'a 'yar tsohuwa, ina Kairat ɗin? Na ji ban ji ɗuriyar ta ba." Cuno baki Hajiya Kaka ta yi ta nuna hanyar ɗaki na, sannan ta ce, "Tana ciki 'yar nema. Kin san fatanta. Kin san fa tana da ciki, to wai shine take cewa so take ta zubar saboda rashin mutunci. To ni dai ba a gidana za a yi wannan kisan kan ba. Ciki gashi nan har ya turo kai, amma wai haka ake so a zubar saboda shashanci. To wallahi baki isa ba." Da sauri Rashida ta faɗo ɗakin da nake ta rungume ta ce, "Allah na gode maka da ka nuna mini wannan ranar da zan ga 'ya'yan Yaya Bilal. Dan Allah Kairat, kada ki zubar da cikin nan, ko me za a yi kada ki zubar da cikin nan. Wannan cikin shine zai kawo ƙarshen komai." Ta faɗi hakan tana kallon cikina wanda ya turo kai sosai.
Na ce, ni fa Rashida sai na zubar da cikin nan. Saboda me zan bar shi ubansa bai so? So kike in haihu ɗin ya zo yana cewa ba shi ba ne ya yi cikin ba. A'a wallahi sai na zubar. Wannan sharrin ma da ya yi mini a bar ni da shi. Don haka ki bar wannan maganar ma sai na zubar. Na faɗi hakan ina tashi daga ɗakin don dukkaninsu haushinsu nake ji. Falo na fito na zauna, Hajiya Kaka na kwance ta yi matashin kai da fulon kujera. Ta saka rediyon ta a kunne tana ji, ta kalle ni ta watsar sannan ta ce, aikin banza, ai ko uwarki ce ta harare ni sai na faɗi magana, balantana ke tabi'ina. Banza na yi mata. Ina jin yadda ɗan ciki na ke juyawa kamar juyin waina, ya tattaro ya dawo ƙasan mara. Ga wata muguwar yunwa da nake ji. Ina zaune Rashida ta zo ta wuce ba tare da ta ce mana komai ba. Ta wuce cikin fushi. Na kalle ta na watsar, amma a zuciyata ban ji daɗin abin da na yi mata ba. Amma fa ni ma sai a yi min uzuri su fuskanci abin da nake hangowa a gaba. Hajiya Kaka ta ce, Allah Kairat, kina bani mamaki, yanzu ke kina ganin Rashida duk yadda kike da ita ba za ta ji haushin ki ba akan wulaƙancin da kike yi har kike cewa za ki zubar da cikin yayanta kuma kice za ku yi shiri? Ai ke ma kin san kin cuci kanki. Ban ce mata ƙala ba. Na ji ina muguwar jin yunwa, na ce, babu abin da kika dafa ni in ci? Banzan kallo ta wurga mini sannan ta ce, oh, yanzu abincin kike nema ko? Wa ya gaya miki Borno gabas take? Ya dole ki nemi abinci. Baka ci komai ba ma, ba ciki ma a jikinka. Ya ka ƙare? Balantana kuma ga cikin ma ba yaron ciki ba. To wai ni shin ma yaushe ne rabonki da al'ada? Da sauri na kalle ta na ce, tun last da dai. Da sauri na ce, 6 months fa, na shiga uku. Da sauri kaka ta ce, ke ni ban san wani turancin ki ba, na dai gane six ɗin wato shida shida ko? Amma wannan yarinyar kwai shashasha wallahi. Yanzu ciki a jikinki har na tsawon watanni 6 amma baki sani ba. Kina zaune kamar wata bagidajiya. A'a to yau ɗin nan za mu je asibiti. Banza na yi mata na wuce kicin ɗinta na buɗe indomi na dafa da ruwa-ruwa. Na ɗauko nama a firij na ɗan tafasa shi da albasa da kayan ƙamshi. Na ɗan soya shi sannan na haɗa shi da indomi ɗin. Na fito na samu waje na baje. Na cika cikina, sai a sannan na ƙara kula da cikin yadda ya fito sosai. Hajiya Kaka ta harare ni sannan ta ce, aikin banza. Dama kada ki ci. Ba don ta taɓa kunnena da ke cikin ki ba. Da baki isa ki wulaƙanta mana abinci ki ce kuma za ki bar min shi ba. Ai ko kina so ko ba kya so sai kin cinye shi. Ni dai ban ce mata ƙala ba, na ci gaba da cin abinci na. Ina cikin cin abincin su babana suka shigo. Sai daga bana ya faɗi, ko kallon inda nake bai yi ba. Balantana ya amsa gaisuwar da na yi masa. Abin ya tsaya mana a rai sosai. Sai kuwa na ji yana cewa, Umma, wannan yarinyar me ya kawo ta gidan nan? Saboda tun da na zo 'yan gidan ba su san da zuwa na ba. Babu abin da kaka ta ɓoye masa na abin da ya faru da ni. Sai kuwa ce, Umma, shine ke kika ɗauke ta kika ajiye ta a ɓangaren ki? Ni tuntuni na cire wannan yarinyar daga cikin 'ya'yana don ba zan zauna da bara gurbi ba. Tun kafin ya ƙarasa maganar Hajiya Kaka ta ce, kai Malik, faɗa abin da ya kawo ka, amma ba wannan ba. Tun da dai kai ka kasa gane cewa sharri ake yi wa 'yarka. Ta faɗi hakan tana hararar shi. Ya san sarai halin mahaifiyarsu, ba ƙara saurarar shi za ta yi ba ko da ma ya yi magana. Sai kawai ya ce, Hajiya, dama magana ce akan Yaya Abdullahi. To muna ta so mu gaya miki, amma don Allah kada ki ɗaga hankalinki akan wannan. Yanzu haka ma ya fara samun sauƙi. Da sauri kaka ta fashe da kuka ta ce, Allah sarki ɗana, bawan Allah. Mutum mai haƙuri, me yasa kuka ƙi faɗa mini abin da ya faru? Kuke ta ɓoye min, kuka ce mini wai ya yi tafiya ne ta gaggawa, ashe ɗana yana can babu lafiya. Sosai suka dinga tausar zuciyarta. Ina kicin ina shan sassanyen ruwa da na fito da shi a cikin firij bayan duk na gama jin abin da mahaifina yake faɗa. Na ji zuciyata tana mini suya sosai. Na ɗaga gorar ruwan suwan sai da na shanye sa tsaf sannan na ajiye. Sai ga Hajiya Kaka tana kuka take faɗa mana abin da ya faru. Sosai jikina ya yi sanyi don shi Baba Abdullahi babu ruwan shi sam da rayuwar da rikicin da ke cikinta. Na shafa cikina, take na ji son cikin ya shige ni, ko don babu komai sai saboda Baba Abdullahi.
Sam ba zai ji daɗin hakan daga gare ni ba, don ya yi min iya bakin ƙoƙarinsa. A bayan mota muka zauna ni da Hajiya Kaka, sai kuka take ina rarrashinta. Asibiti na ga su Rashida har da Jidda da Hajiya Rukayya. Na je na gaishe su, kowa ya amsa. Amma ita bata amsa ba. Jidda ta zubo mini idanuwanta ƙuri tana kallo na. Ganin cikin wanda ya fito sosai, ita ma Hajiya Rukayyan sosai ta yi mamakin ganin haka. Kaftin Ahmad ya ce, "A gaskiya Bilal, ba zan ɓoye maka ba, ka yi asarar mata irin Kairat, yarinya mai haƙuri da natsuwa, amma har ka yarda da wani sharri da aka yi mata." Wani banzan kallo Bilal ya yi wa Kaftin, sannan ya ce, "Ok, kada ma in yarda kenan ko? In kama ta da kwarto ka ce mini wai ba haka ba ne. To me ɗin?" Kaftin ya yi murmushin takaici sannan ya ce, "A'a, ni gaskiya ban yarda ba. Kai me shaidar ka na yarda da hakan?" Ya faɗi haka yana kallon Bilal. Murmushin takaici Bilal ya yi sannan ya ce, "Eh to, ai har masu gadi na tambaya suka shaida min tunda na yi tafiya take yawo, kaga kuwa dole in yarda." Ya faɗi hakan cikin gadara. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Kada dai a manta a ci gaba da ba mu ƙwarin gwiwa ta hanyar yi mana subscribe, like da sharing a group group ɗinku. Mun gode, ma'assalam.